بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin karatunmu na Aljami'u Sahih lil Imam al-Bukhari, muna Kitabul Hajj. An ce za mu tashi a babi na 96 zuwa 97. A wanda yake magana akan yadda ake sallah a Muzdalifa. Kamar yadda muka sani, a Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ya kara masa yarda, ya yi sallah a Muzdalifa, ya raba tsakanin sallan magriba da isha'i. Amma abin da ya fi shahara a cikin sunna shine haɗa su a magriba da isha. To abin da ake nuni zuwa gare su kenan. Wato man jama'a bainahuma wa lam yatatawwa. Mutumin da ya haɗa tsakanin sallan magriba da isha ba tare da ya yi wata sallah tsakaninsu, wato baya idar da sallan magriba bai yi wani wata nafila ko ya tashi ya yi wata ibada kafin ya yi sallan isha'i ba. حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب عن الزهري عن سالم بن عبد الله عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: جمع النبي صلى الله عليه وسلم بين المغرب والعشاء بجمع كل واحدة منهما بإقامة ولم يسبح بينهما ولا على أثر كل واحدة منهما. Wato wannan hadisin ganin da isnadin shi daga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya haɗa sallan magriba da isha a jam'u. Jam'u shine Muzdalifa kamar yadda muka sani. A kullu wahidatin minhuma bi iqamatin, kowace an yi mata iqamanta. Mun dai bayani akan lokacin da ake haɗa su, wato bayan watan a farkon lokacin isha'i. A walam yusabbih bainahuma, kuma bai yi wani tasbihi, watan bai yi wata sallan ba kenan tsakaninsu. Wala ala athari kulli wahidatin minhuma, kuma daga idar da kowace, watan bai yi a tsakaninsu, kara ɗauka a tsakaninsu, wato a tsakanin magriba da isha ɗin. Wala ala athari kulli wahidatin minhuma, kuma bai yi a bayan su ba, domin ita ma bayan isha kaga ana sallah, to bai yi bayan isha'in ba mubasharatan, haka ko bayan magriba mubasharatan, haka kuma bai yi wata sallah tsakanin su ba. حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال حدثنا يحيى بن سعيد قال أخبرني عدي بن ثابت قال حدثني عبد الله بن يزيد الخطمي قال حدثني أبو أيوب الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جمع في حجة الوداع المغرب والعشاء بالمزدلفة. Wato wannan hadisin ganan daga Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya haɗa sallan magriba da isha a Muzdalifa. Mun dai wannan bayanin gwargwado yanda wannan shine riwayan mutanen Madina, amma kuma akwai riwayan mutanen Kufa wanda daga Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ya kara masa yarda. Malamai suna mamaki a cikin wannan mas'alan. Sayyidina al-Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, ya ɗauki, duk da mun sani shine ma jagoran aiki malaman Madina, shine jagoran, sunansa ma alimul Madina. Yushiku nasu an yadribu ko yushiku an yadriba nasu akbadal ibili fala yajiduna aliman a'lama ko fala yajiduna a'lama min alimil Madinati. Sunansa ma kenan alimul Madina, amma a cikin wannan mas'alan ya ɗauki hadisin malaman Kufa, Abdullahi ibn Mas'udin, bai ɗauki hadisin mutanen Madina ba. A lokacin da su ko mutanen Kufa a cikin wannan matsalan su ma suka bar hadisin malamin su wanda ba su saba mashi, ba su haɗa shi da kowa cikin riwaya, suka ɗauki. To amma kamar yadda muka sani, Abdullahi ibn Mas'udin yana cikin manyan masu riwayan Sayyidina Umar, watan mazhaban Sayyidina Umar. Kuma na yi bayani a baya yanda Imamu Malik yake mazhabansa kamar tana kewayawa akan fatawa ko abin da Sayyidina Umar, Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya, ya tafi akai. A Babu man azzana wa aqama li kulli wahidatin minhuma. Wannan an yi da azan ɗaya da iqama biyu. Nan kuma yanzu shine hadisin wato sanya wani abu tsakanin su ɗin, hadisin Abdullahi ibn Mas'udin ɗin shine zamu karanta yanzu. Na zaci mun karanta shi a baya. Babu man azzana wa aqama li kulli wahidatin minhuma. Watan babin wanda ya azan, watan ya kira sallah kuma ya iqama ga kowace daga cikin wannan sallolin guda biyu. حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا زهير قال حدثنا أبو إسحاق قال سمعت عبد الرحمن ابن يزيد يقول حج عبد الله رضي الله تعالى عنه فأتينا المزدلفة حين الأذان بالعتمة أو قريبا من ذلك، فأمر رجلا فأذن وأقام، ثم صلى المغرب وصلى بعدها ركعتين، ثم دعا بعشائه فتعشى، ثم أمر أرى رجلا فأذن وأقام. قال عمرو: لا أعلم الشك إلا من زهير. ثم صلى العشاء ركعتين، فلما طلع الفجر قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يصلي هذه الساعة إلا هذه الصلاة في هذا المكان من هذا اليوم. قال عبد الله: هما صلاتان تحولان عن وقتهما، صلاة المغرب بعدما يأتي الناس المزدلفة، والفجر حين يبزغ الفجر. قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يفعله. Wannan shine hadisin Abdullahi ibn Mas'udin na shigar da wani abu tsakanin sallar magriba da isha ɗin, wato ba haɗa su a lokaci ɗaya ba kamar yadda ya inganta a sauran hadisai da aka kaddamar. Wato ga yanan daga Abdurrahman ibn Yazidin ya ce Hajji Abdullahi, yana nufin Ibn Mas'ud ɗin, fa atainal Muzdalifa, sai muka zo Muzdalifa daidai lokacin azan da atma, wato daidai lokacin. Abin da yasa aka san cewa wannan shine lokacinta saboda wancan hadisin na baya na Usama ibn Zaid, as-salatu ya Rasulullahi, qala as-salatu amamaka, ko kaga ya nuna cewa sallan ba a daidai lokacin gurubu shamsi ake yin ta ba a wannan ranan, ana canza ta. Kuma ga yanan ma mun gani to hawwala ne an waqtihima. To saboda haka aka yi adhan da sallan magriba a lokacin atma. Atma sunan isha'i ne, wato yana dai nufin duhu, amma daga cikin sunayen sallan isha'i ne salatul atma. Au qariban min dalika, ko gab da lokacin wato sallan atma din. Fa amara rajulan, sai ma wani mutum umarni, fa adhana, yayi kira sallah, wa aqama, yayi iqama, thumma sallal magriba, sai ya sallar magriba a lokacin atma. Wa salla ba'daha raka'atayn, bayan yayi kuma sai ya salla raka'a biyu. Kaga sabanin abin da ya inganta daga malaman Madina kamar hadisin da muka kaddamar. Thumma da'a bi asha'ihi, sannan ya ce a kawo masa abincinsa, a kawo masa abinci ya ci. Watan jama'a suka ci abinci suka, kamar yadda muka gani a hadisi ma a baya, thumma ana ko suka kwantar da dabbobi da raƙumansu, wato alaman an zauna kenan bayan an yi sallar magriba, an yi sallar magriba, sannan aka aje aka kwantar da raƙuma aka ci abinci. A fa'azzana wa aqama, ya ƙara azan, kiran sallah, kuma ya ƙara iqama. Amru ya ce, a shi Amru ibn Khalid kenan, la a'lamu shakka illa min Zuhair, watan cewa a ura rajulan fa'azzana wa aqama. To wannan shakkun na cewa yayi umarni an yi azan da iqama ko iqama kawai aka yi ko menene, yace la alamu shakka illa min Zuhair, wato yana ganin Zuhair da ya rawaita hadisin daga wajen shi ne shakku din. Thumma sallal isha'a raka'ataini, sannan kuma yayi sallan isha'i raka'a biyu. Falamma tala al-fajr, a farkon lokacin da alfijir ya keto, qala inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, yace manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kana la yusalli hadhihi sa'a, ya kasance baya sallah a wannan lokacin, illa hadhihi salata fi hadha al-makani min hadha al-yawmi. Wato yayi sallan asuba farko a cikin farkon lokacin sallan asuba, alfijir na ketowa. Ka san alfijir wato a wasu wurare tsakanin fitowan alfijir da sallan asuba a wasu lokuta, a wasu manatik zai iya kaiwa awa 1 ko awa 2. Watan tsakanin fitowan alfijir da fitowar rana zai iya kawo kamar awa 4 ko makamancin haka, ko ƙariban min dalik, ko awa 3. A wasu ƙasashe alfijir zai iya fitowa tun kamar ƙarfe 3, amma rana ba za ta fito ba sai kamar ƙarfe 6 ko kusan 7 haka.
To kaga akwai lokaci mai tsawo kenan. To za ka kaddara irin wannan lokacin ne, to sai yayi sallan a farkon lokacin da alfijir din yake to. Shine kamar a ce misali ƙarfe 3 da wani abu na dare. Kana la yusalli hadhihi sa'ata illa hadhihi salat, watan bayan sallah a wannan lokacin sai ita wannan sallan kadai fi hadal makan, ita ce yake yin ta a farkon lokacin fitowar alfijir, a lokacin da yake da wannan bound din. Mun dai san lokutan sallah, mun karanta a hadisin Muwatta yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokutan da yake yin sallan asuba ko yana yi wani lokaci bi ghalasin, wani lokaci kuma yana yi bayan a gari ya dan fara washewa, wato alfijir din ya dan fara, mutum yana iya dan gane mutumin da yake tahowa daga nesa, yana iya gane mutum a wajen. Qala Abdullahi, wato Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yarda ya ce, kuma salatani tuhawwalani an waqtihima, salloli ne guda biyu wanda ake juya su akan lokacin su. Ita magriba a matsa da ita a jinkirta ta, ita kuma asuba a matso da ita a yi ta da wuri, amma ba yana nufin a yi ta kafin fitowan alfijir ba. Dole sai bayan fitowar alfijir, saboda inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, sallah ba ta wajaba sai lokacin ta yayi. To amma in ba jam'i za a yi ba, in ba jam'i za a yi ba, to kuma da yake jam'i shi dama sallan la'asar in jam'i ne lokacin ta na shiga daga bayan zawal. Sallan magriba ma in isha'i ma in jam'i ne lokacin ta na shiga daga bayan faduwar rana. Salatul maghrib ba'da ma yatin nasu. Okay, to hawwalani an waqtihima, ana juya su daga lokacin su, wato wannan a jata a ƙara mata lokaci, wannan a matso da ita a yi ta a farkon lokaci saboda a sami isasshen lokacin da za a je a addu'a a al-mash'aril haram ko thumma afidu min haythu afada an-nasu wastaghfirullaha inda al-mash'aril haram. Wastaghfirullah, haka ayan take haka. Ba wannan ayan nake so, wazkurullaha inda al-mash'ar al-haram wazkuru kama hadakum in kuntum min qablihi lamina dhalin. Salatul maghribi ba'da ma ya'ti an-nasu al-muzdalifa, wato anan to hawala ne an waqtihi ma dan a samu aje al-mash'arul haram a sami isasshen lokacin addu'a. Yace salatul maghrib ba'da ma yati nasul Muzdalifa, watan ana jinkirta salatul maghrib har lokacin da mutane za su zo Muzdalifa. Wal fajru hina yabzugu al fajru, ita kuma asuba ana kaddamar da ita a yi ta da wuri farkon lokacin da alfijir yake kaitowa. Qala ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu, yace naga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana aikatawa. To za mu dan takaita karatu yau kaman 12 ɗaya saura kwata insha Allah za mu tashi, ko kafin haka kaɗan ina da uzuri. Babu man qaddama da'afata alihi bilailin fa yaqifuna bil Muzdalifa wa yad'una wa yuqaddimu idha ghaba al qamar. Wato wannan babin yana magana akan kamar yadda muka sani kwana a Muzdalifa sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ba a tashi daga Muzdalifa sai bayan sallan asuba, sannan a je al-mash'arul haram kuma ai ta addu'a har zuwa rana ta fito kafin a wuce ai jifa ko? To, amma akwai uzuri, wasu malamai ma suna ganin kwana a Muzdalifa ɗin nan kaman farilla ne, idan mutum ya rasa shi ma ya rasa hajji. Amma dai wannan mazhaba ce da marjuha, babu wato mai faɗi mai ginuwa a kanta a yanzu. Amma mazhaba ne na Alqama da Ibrahimun Nakha'i da Amir ibn Shurahil Ash-Sha'bi. To amma dai babu mai magana a kanta yanzu. To amma duk da haka malamai sun yi ta maganganu, wasu su nuna cewa kamar Imamu Malik shine ya sassauta a cikin wannan, cewa matukan dai mutum ya sauka a Muzdalifa, ya yi sallah a Muzdalifa, to ko ya wuce Mina a cikin wannan daren babu laifi. Amma akwai wanda suna ganin cewa tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhu anni manasikakum, dole ne sai mutum ya kwana a Muzdalifa, ya yi sallan asuba a Muzdalifa, sannan ya wuce. To, amma idan ya zama masu rauni, Wato mata da marasu lafiya da sauran makamantan waɗannan da kuma masu taimakonsu. Dan haka ma Abdullahi ibn Abbas ne yadda zamu gani a cikin babin, shi ya shiga cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaddamar da shi, ba mai rauni bane. To amma tunda zai tafi tare da iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da masu da mata da sauransu, to sai ya zama shi ma yana cikin su. To duk mutumin da yake da hukuncin waɗannan, yana da rauni, kasancewar mace ce ko kasancewar mara lafiya ne ko makamancin wannan, to ba laifi ya gaggauta zuwa Mina. Wato ba sai ya kwana a Muzdalifa ba matukan ya sauka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai idan mata ne ma babu laifi ma matukan dare ya raba. Dare ya raba shine wa yuqaddimu idza ghabal qamar ɗin nan, matukan dare ya raba shine ghabal qamar, suna nufin an kai muntasaful layl. To matukan an kai irin wannan lokacin za su iya wucewa ma su jifan su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa wannan uzurin, ko da yake namiji mare uzuri bai halatta ba kaulan wahidan yayi jifa kafin rana ta fito ko. To amma a mata marasu lafiya da masu rauni, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masu wannan. Kaga ga ma masu shagala da siƙaya da kiwo nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma ya yi masu uzuri cewa za su iya zuwa su jifan su dan su gaggauta isa Ka'aba saboda hidiman da suke yi na al'umma. Saboda haka an kaddara su ba masu hidiman mutane. Amma in dai babu wannan uzurin, bai halatta ba mutlakan mutum ya je ya yi jifa cikin dare saboda wai yana sauri, sai dai idan daren bayan ranan jifan ne. Misali yawmun nafri ne, a mutum bai sami jifa da lokacin zawal ba, to har ya makara ya kai cikin dare ya yi, to wannan yujzi'uhu, ko ba daren kafin rana ba. Su ranakun ibadan nan dararensu suna ilhaƙi da su ta baya ne. Watan daren Arfa shine daren da ya biyo ranan Arafa. Ina fatan mun fahimta. Daren da za a kwana a Muzdalifa shine daren Arafa. Ko shi yasa idan da mutum bai sami tsayuwa a Arafa da rana ba, in ya je Arafa 12n dare, ranan da za a kwana a Muzdalifa, ya je Arafa 12n dare, ya dawo ya kwana a Muzdalifa, ya sami tsayuwan Arafa. Ko ba haka ba? Amma inda ranan tarwiya ne, ya je da daddare ya tsaya a Arfa kafin asuba ya fito, bai sami tsayuwan Arfa ba kwata-kwata. Ko da yake ko da ranan ma ya je, in bai shigar da daren Arafa din ba, tsayuwan arfan shi bai yi ba. Wato dai bai cika ba. To za a iya kaddamar da mata da masu rauni su je su yi su tsaya a Mina don su zama suna gaba. Ko a'a ma su ƙarasa su jifan su, kamar yadda zamu gani a hadisin Nana Asma'u, Allah ya ƙara mata yarda, tun kafin fitowar ranan su. Babi ne na rukhsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yi musu saboda raunin su. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن يونس عن ابن شهاب قال سالم: وكان عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما يقدم ضعفة آله فيقفون عند المشعر الحرام بالمزدلفة بليل فيذكرون الله عز وجل ما بدا لهم، ثم يرجعون قبل أن يقف الإمام وقبل أن يدفع، فمنهم من يقدم منا لصلاة الفجر ومنهم من يقدم بعد ذلك، فإذا قدموا رموا الجمرة. وكان ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يقول: أرخص في أولئك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Wato wani hadisin gane ne daga Salim ɗan Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, ya ce a Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ɗin ya kasance yana ƙaddamar da masu rauni na iyalinsa, wato mata kenan, sai su tsaya, mata da yara ƙanana da masu rauni ne, kamar yadda muka ce, kamar marasu lafiya da sauransu. Fa yaqifuna inda al-mash'ar al-haram bil Muzdalifa bi layl, watan ba za su kwana a Muzdalifa. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi sallan asuba yake barin Muzdalifa. To su ba za su kwana a Muzdalifa ba, za su wuce al-mash'arul haram inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tsayawa bayan sallan asuba. Fa yazkurun la inda azza wa jalla, sai su ta zikirin Allah subhanahu wa ta'ala ma badalahum. Wato cikin dare za su je al-mash'arul haram su tsaya su zikirin su, su addu'o'in su gwargwadon abin da suka samu, sannan sai su dawo. Wato su dawo anan yana nufin su koma a wajen jifa, daga nan su wuce wajen tawaful ifada. Qabla an yaqifa al-imamu, kafin liman ya tsaya yawmun nahari kenan, wato don sallan idi.
Sai ya zama sun gama, sun iso gaba ɗaya, sun shigo. Wa qabla an yadfa'a, wato kafin ma ya taso daga Muzdalifa ya gangaro, ya tashi daga Muzdalifa ya taso ya taho, su har sun riga sun isa, sun je sun yi ibadan da za su yi a Mash'arul Haram. Wasu su yi sallan asuban su a nan, wasu su a ƙarasa bayan sallan asuba, wasu ma kafin sallan asuban su kuma wuce su je wajen jamra, su jamratul Aqaba. Faminhum man yaqdamu Minan li salatil fajr, a cikin su akwai wanda zai zo ya sallan alfijir a Mina, wato bayan ya bar Mash'arul Haram ya wuce Mina ya yi sallan asuba. Wa minhum man yaqdamu ba'da zalika, a cikin su kuma akwai wanda, wato Minan ana nufin wajen jamra din kenan, wajen sallan, wajen jifa ɗin, amma a Mina ba, a nan zai yi sallan asuba. Wa minhum man yaqdamu ba'da zalika, wani kuma sai bayan ya yi sallan asuba al Mash'arul Haram kenan, sai ya zo a Mina ɗin wajen jamratul Aqaba. Fa idza qadimu ramawul jamra, idan suka zo a wannan lokacin, watan lokacin sallan asuban ko bayan sallan asuban kafin tulu'ul fajr, ko cikin daren kafin tulu'ul fajri, ko bayan sallan asuba kafin tulu'ul shams nake so in ce, sai su jifan su a wannan lokacin. Dai da yake su suna cikin raunana, kamar yadda muka ce shari'a ta yi musu rangwame. A kusan jamhurin malamai, ko a ce gaba ɗayan su ma, akwai kauli dai saɓanin haka, amma bai yana da rauni, sun tafi akan cewa idan mutum ya yi ɗin cikin daren ba za a ce ya sake ba, amma ya saba wa Allah. Wa kana Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, wato idan ba yana cikin waɗannan masu wannan uzurrukan bane, ya je yayi jifa cikin daren. Ya ƙulu arkhasa fi ula'ika Rasulullah, Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara musu yarda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wa waɗannan rangwame. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم من جمع بليل. Wato wannan hadisin ga yanan na Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, zamu karanta shi da faɗin da tsawonsa. Yana cewa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya aika mu, wato shi da iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wasu mata mutanen gidan Banu Abdul Muttalib da masu rauni daga cikin su, ya tura su su je daga su bar Muzdalifa tun cikin dare su ƙara Mina kenan. حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال أخبرني علي المديني من سني سفيان ابن عيينة قال أخبرنا عبيد الله بن أبي يزيد سمع ابن عباس رضي الله تعالى عنهما يقول أنا ممن قدم النبي صلى الله عليه وسلم ليلة المزدلفة في ضعفة أهله. Wato ganin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma yana cewa a cikin wannan hadisin, ni ina cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙaddamar a daren Muzdalifa cikin raunanan iyalinsa, watan cikin masu rauni. Ya ce watan ana rauni dai anan, kamar yadda kullum muke ta faɗa, ana nufin mata waɗanda ba su da ƙarfi, ba za su iya fita bayan fitowar rana ba. Ina ta sauri da zan iya gama babin, amma na ga har yanzu akwai hadisai uku. Za mu haƙura haka nan, za mu bar minti 1 ko 2 don tambayoyi. Kamar yadda na ce zan tashi insha Allah ƙarfe 1 saura kwata, za a yafe mun, ina da uzurin tafiya. An yi mana rashi a Jos, a limamin, babban limamin garin Jos, a sa shi a cikin addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa da rahma, ya sa aljanna makomarsa. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sallar Juma'a ake yi a masallaci mai underground. Sai da aka yi raka'a farko na cikin underground, sai loudspeaker ta ɗauke. Bayan kamar minti 5 sai wani cikin mamu ya tada kabbara ya yi raka'a ta biyu da karatu a fili. Shin menene hukuncin wannan sallar tasu?
Saboda sun rasa sallah tare da liman, kamar sun yi istikhlaf ne, kamar sun kaddamar da wani cikin su ya masu limanci. Abin da ya fi dacewa kowannen su ya cika sallansa kawai. Amma hakan da yi, ba zan ce sallan su ba ta yi ba, amma dai abin da ya dace istikhlaf ne, kuma dama daga cikin daruran istikhlafi wannan ai kamar an rasa limami ne. Amma dai abin da ya fi dacewa kowannen su ya cika sallan shi, su cika sallolin su furada. Na'am. Na?
Ya ce game da shin rana, dare shi ke bin rana ko kuma rana shi ke bi? Misali, Yawa, kamar yadda aka yi bayani ɗazu.
Na gane, na gane. Na gane.
Yawa.
Eh, to ai ga nan ma Allah ya ce walal lailu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Wato ya danganta ranan masanan taurari, ranan masanan taurari yana riga dare. Bari in maka bayanin dai da dalla-dalla. A wajen masanan falak suna da ma'ana biyu na rana. Akwai ranan da yake farawa daga faɗawar rana a wajen masanan taurari, su ranan lissafinsu, saboda haka dare shine a farko sannan rana a lissafinsu. A shari'a wajen ibada rana wajen ibada fa da kuma wajen ainihin motsin rana ɗin, to rana tana farawa daga zawal, wata daga lokacin da rana ta kai tsakiya. Saboda haka kamar yanzu misali sai ka ce yanzu muna cikin ranan jiya ne, sai rana ta kai tsakiya sannan farkon ranan yau wajen ibada. Shi yasa za ga salloli, sallan farko na rana ana farawa da sallan azahar, la'asar, bayan zawali ko har a ƙare da asuba. Ina fatan ka fahimta. Wajen lissafin mu'amala, rana tana farawa daga tulu'ul fajar. Saboda haka duk abin da ya faru daga tulu'ul fajar ko tulu'ul shams, musamman tulu'ul fajar ɗin dai, to a wannan ranan ne. So tulu'ul fajar ɗin yau, saboda haka yanzu misali a wanda aka haife shi bayan tulu'ul fajr na yau, an haife shi yau ne Lahadi. An fahimce ni? Wancan lissafin falak da me duk ba abin komawa zuwa gare shi ba ne. A su a lissafin su da dalilan da za su sa su yi amfani da su. So a wajen ibada na sallah kuma rana tana farawa daga zawa. Wallahu alam. So wannan dai ba wani abu ba ne wanda yake za a damu da shi. Kamar yadda muka ce ga dai a cikin ibada nan Allah subhanahu wataala ya kaddamar mana da rana akan dare, kamar ranan Arafa da ranan Nahar da ranan Nafr, duka waɗannan ranakun ranansu yana kafin darensu. In mutum ya yi ibadansu a daren kafin wannan ranan ba ta yi ba. Allah.
Assalam.
Eh, azumi to ai kaga shi yana tafiya duk da ibada ne na amshi ma azumi, amma ya tafi da rana na mu'amala daga tulu'ul fajri zuwa ghurubush shamsi. Eh, hakan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akarmakallahu, mutum ya
Na?
Mutum
Ina jin shi.
ya fito daga Arfa tare kuma da rundunar mata. Kuna tafiya babu abun hawa, kun zo Muzdalifa, ranar abinan dare yayi nisa. Kuma kai kana cikin ƙoshin lafiyanka, matan amma akwai masu rauni. Kuma ku maza kamar kuna ɗan yawa, sai ku ce ku haɗu ku wuce ku je ku yi jifa. Kun isa wajen jifa a tilis kamar misalin 5:30. Yaya ku masu ƙarfin da ku iya yin jifan ku ne ko kuma da ku jinkirta tukuna?
To a Muzdalifa ba ku tsaya ba kenan, kawai kun wuce?
Ba mu tsaya ba.
A ba ku kyauta ba. Ai a wajen wasu malamai ma ba ku da hajji ma, amma fa na ce wannan kaulin marjuhi ne. Amma dai ina so idan ka ga girman muhimmancin tsawa a Muzdalifa na ce yasa na faɗa maka kaulin.
Haka.
Ka fahimce ni? Dole ne a tsaya a Muzdalifa. Dole ne a tsaya a Muzdalifa aƙalla ka yi sallan magriba da isha. Aƙalla. Kuma ba a barin Muzdalifa aƙalla, to ko da kace dama ko da ku zo rana ta riga dare ya riga ya yi ya tsala, kamar mu ce ƙarfe 1 dare.
Dare yayi nisa. Kamar misalin ƙarfe 1 da wani abu.
Yawwa, to dama daga wannan lokacin ana iya barin Muzdalifa masu rauni. Masu rauni su ne shi ne hadisin da za mu karanta nan gaba. Sanana Asma'u ta yi sallah, ta ce a duba mata yaya kamar ya ɓace, Aka ce a'a, ta ƙara yin sallah, ta tambaya a duba mata kamar ya ɓace, aka ce eh, sannan ta tashi aka ce lafiya, ta ce manzo Allah ya mana wannan umurnin, ya mana wannan uzurin ga adhu'un cewa za su iya yi, mata kenan, ba ga kowa da kowa ba.
Sallallahu
Saboda haka mata ne kaɗai za su iya wucewa, sai wanda ke tare da matan, wanda matan ba za su iya yin ibada ba sai tare da shi, to babu laifi. To idan kuka wuce kuka je kuma, a mafi kyau in za ku kwana a Mina, a ku bari ku yi sallan asuba rana ta fito. Rana ta fito, sai dai in ababin lalura irin na waɗancan matan da masu rauni, to shine za ku iya yi kafin wannan lokacin. Amma mafi kyau a bari rana ta fito sannan a yi jifa bayan fitowar rana.
Masha Allah.
Ina fatan an gane. Amma idan kuka yi cikin daren, ba wai wasu sun ce jifan ku bai yi ba, amma ba wanda ya ce za ka maimaita. Har wanda suka ce bai yin ba, ba su ce kuma za ka rama ba, kuma ba su ce akwai jini. Akwai wanda suka ce akwai jini a kanka. Amma jinin na rashin kwanan Muzdalifa ne.
Mu dama hadaya ne shine muke tunanin za mu iya da a yi hadaya ne ko kuma kawai.
Eh, wasu suna ganin cewa akwai jini saboda ka bar wata sha'ira wacce take cikin sha'air masu girma, amma dai wasu da yawa suna ganin babu, musamman in dai ka tafi ɗin kamar yadda ka faɗi a lokacin da kuka yi daf ɗin bayan muntasaful lai, kuma da lalura na cewa kuna tare da masu rauni, ba haka nan da ƙarfinku da lafiyanku ba.
Allah ya saka da alheri.
Kamar yana da wata tambaya. Eh, ka bashi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallah, ina so a ƙara mana bayani akan huffi.
Huffi.
Eh, takalmi huffi. Ina mana bayani akai.
Na gane. To, watan huffi a takalmi ne da ake yin shi a asalin shi da fata. Ɗaya lokaci ya shi daga shi kuma shikenan sai a yi haƙuri. Ina so in tashi ɗaya saura kwata. To shikenan, to shikenan, kai daga kai shikenan. Takalmi ne da ake yin shi asalin shi da fata. Wato safa ce. Ai har yanzu ana yin su a wasu ƙasashe kamar mutanen Turkiya da Laraba da sauran suna amfani da shi. Safa ne na fata da ake sanya shi zuwa ƙasan idon ƙafa. Kuma za a gan shi wato ana yin shi kala biyu, ko dai saman shi ya zama ƙyalle, ƙasan shi ya zama fata, ko kuma dukan shi gaba ɗaya ya zama fata. Ana tafiya da shi. Ana tafiya da shi. Wato ko ba takalmi za ka iya tafiya da shi. Wannan ya bambanta shi da socks. Ina fatan ka fahimta. Wannan ya bambanta shi da socks. A malamai kamar yadda ka sani ya inganta a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shafawa a kansu. Wato yakan yi shafa akan khuffi. Ga hadisin Al-Mughira ibn Shu'ba nan sananne, fa hawaitu li anza'ahuma ko fa qala da'huma fa inni adkhaltuhuma wa huma tahiratani bi taharati al-wudu, ko huma tahiratan ko adkhaltuhuma tahiratayn. Akan dai sharuɗa da malamai suka faɗi guda uku mafi girma sanannu. Na farko ya zama da tsarki mutum ya sanya huffin, wato sai da ya kammala alolansa, ba ya wanke wannan kafan ya sa wannan sannan ya wanke wancan ya sa ba, sai da ya kammala alola sannan ya sa huffin, yana da tsarki na alola. Sannan na biyu ya zama za a iya tafiya da shi wannan huffin shi kaɗai ba tare da an buƙaci sa takalmi ba, watan ana tafiya da shi shi kaɗai. Na uku ya zama babu khuruk, ramummuka a jikinsa wanda zai bar ruwa ya tsatsa ya je ya taɓa ƙafa. An fahimta? To in ya zama haka, rami ake nufi dai wanda yake rami ne, banda irin na saƙa wanda yake kaman kaga socks, ai kaga da rami, amma ba yagewa bane. So babu wannan irin yayyagewan a jikinsa wanda zai sa ruwa ya iya taɓan kafan mutum. To in ya cika wannan sharuɗan, mutum zai iya shafan hufinsa. A shafan hufi kuma, a wajibin shafan shine saman hufin, amma malaman Malikiya musamman suna ƙarawa da kuma wato mustahabbin ko sunnan shafan kuma, wato a shafa sama da ƙasa kamar yadda ya zo a hadisai da dama cikin hadisan da suka nuna yadda ake shafan hufi. So hufi A nau'i ne na takalmi kuma socks. In Allah da ban manta ba amma misali in ka je, in ka shiga jirgi, ba a baka wani socks haka, wani ɗan ƙarami haka? Akan baku ai wani lokaci a jirgi ko wani mai ɗan kauri haka. To na fatan shi shine khuffi. Yawanci kamar yanzu a Turkey na ga suna da wani al'adan ko duk in za a shiga masallaci za a gansu da yawa ma a masallaci mutane suna sawa su shiga su yi sallah da shi. Ko ba haka bane? Saboda ba san a shiga masu masallaci da takalmi, zaka cire takalmi sai ka sa khuffi, sai ka shiga kai sallan ka, kai ibadan ka. Mutane da yawa ko anan suna sawa, ina ganin mutane da yawa anan ma da shi. Za mu zo da shi wata rana wajen karatu insha Allah. Na'am.
Assalamu alaikum.
A ba sai ya bada tallafi ba, haba, dan dai dan siyan khuffi kuma haba. Ko kai ai zaka siyo mana guda 100 ka. A'a. Na akraka Allah.
Malam, batun ƙasaru ne. Misali a ce na yi tafiya na je Niger safe.
Na? To na gode. Na gane.
Misali a ce na yi tafiya na je Niger da safe, sai da ina dawowa Abuja sai aka kira sallan azahar, amma ban tsaya na yi ba. Sai da na iso Abuja kuma an riga an kira la'asar. To wasu suna cewa in za ka yi, wasu sun ce za ka iya yin ƙasaru kai guda biyu ma azahar, wasu kuma suna cewa duka za ka yi. To tambaya na shine wanne ne daidai a ciki, ko kuma dai dukansu daidai ne?
Na gane. A lokacin la'asar ne ka shigo Abuja. Na gane. To ka shigo a darurin la'azahar kenan. Ka shigo a darurin azahar. Idan da rana ta faɗa, kaga darurin su ya wuce gaba ɗaya. To za ka rama su gaba ɗaya a abin da ya same ka. Saboda haka za ka rama su duka ƙasru. Amma idan ya zama ka shigo a darurin azahar a muhtarin la'asar, to kana da zaɓi. In ka so ka yi azahar a yanda ta same ka a da muhtarinta, wato ka yi azahar ɗinka ƙasru, ka yi la'asar ɗinka da cikawa. In ka so kuma ka yi su duka da cikawa. Ka fahimce ni? Eh. Na'am, sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا في الآخرين وصل على سيدنا في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، الحمد لله رب العالمين.